Salamu alaikum. Jummai! Jummai! Jummai!
Haba malam, wa alaikum assalam. Ya ne ka shigo da wani hautsini kana ta wani ihu sai ka ce gani menene?
Ina yarinya nan Talatu take?
Au, na aike ta wajen nika.
Kin san Allah Jummai, ki kiyaye ni. Wannan kuturin munafuncin naki ba zai kai ki ko ina ba. Ni in ce kada ki sake ɗora wa yarinyar nan tallar ruwa, amma da na fita sai ki faki ido ki ɗora mata tallar ruwa.
Haba da Allah mai gida, ya kake so da mu ne? Eh, makarantar nan ta yi firamare nan ko? Ta yaƙi jahilci, kuma sannan abin da za mu ci ma ba za a nemo mana ba kenan?
To abin da kuka ci gagara ku yayi? Kin ga ni ƴata so nake ta yi karatu. Kin gane? Ba wai talla ba. Kuma wallahi in baki kiyaye ni ba, wallahi ranki zai ɓaci, da kake har ita zan saita ku.
Ka saita ma a gidan aro? Naga gidan nan ma fa aro aka bamu muke zaune.
A haka wallahi ki kiyaye ni. Kin ji dai na faɗa miki. In kuma kin ki, wallahi ranki in yi dubu sai ya ɓaci.
Kar ka sake ka fasa min bokiti a gidan nan. Shekaran jiya jiya na je gidan dillalai na siyo shi. Kuma kuɗin tallan biya wata da su na saya. Sannan kake ƙoƙarin ka ce ba za a ɗora ta. Wallahi ƙarya kake malam a gidan da sai an yi.
Baba. Wa kin san me yasa na dage nake so in yi karatu?
Sai kin faɗa.
Wallahi so nake in yi karatu in zama likita. Da in ringa taimaka muku kuma in taimaka wa al'umma.
Kai kai kai. Ta. Amma fa kin yi tunani mai kyau. Ikon Allah, dama kina da wannan tunanin? To masha Allah, haka ake so. Kuma Allah Ubangiji ya baki sa'a akan da yake.
Amin.
Allah ya ba da sa'a, Allah ya taimaka. Allah kuma ya sa babanku ya biya muku kuɗin makarantar nan ku ci gaba. Allah ya taimaka. Dan wannan niyyar taki, in har Allah ya biya buƙata, to gaskiya za a ji daɗi ba kaɗan ba. Na ji daɗi. Sai dai abin da nake so ki taya na addu'a. Ki taya na addu'a Allah Ubangiji ya sa babanku ya yadda ya ƙarasa biya muku kuɗin makarantar nan ku ci gaba da karatun. Tunda dai ana ta fama. Kin ji ko?
Amin.
Yawwa. Kin ga yau dama. Yau ne ranar ɗaukar adashin nan na gidan Yohanasu. To yau ni za a ba zubi.
Allah.
Ki je ki ce mata ta baki. Amma fa kakki yadda ta ba da rabi ta ce za ta ba da rabi, dan ni na sanya Hanasu ƴan rigima ce. Yawwa, ki gaya mata ki ce ta ba da kuɗin gaba ɗaya, amfani zan yi da su. Kin ji ko? Maza, kar ki tsaya ki saurari kowa. Ki karɓo ki tafi. Ina nan ina jiran ki.
Jigon rayuwa ilimi ne, wasu ba su gana ka ba, shi kuma arziki sanadi ne, ba wani ke rabawa ba. Jigon rayuwa ilimi ne, ilimi.
Ke yanzu tallan da na hana shine kika daka ta wannan shakiyan mahaifiyar taki kuke.
Yaya, a'a kasuwa ta kyau kenan. Kin sayar kenan.
A'a, baba ne fa ya zubar da shi.
Ya zubar!
Kasuwa ba kyau ta yi ba, munafuka algunguma. To Allah ya tona miki asiri. Yanzu ashe duk maganar da nake yi akan tallar ruwan nan, in na zo na nemi inda take sai ki ce mun wai kin aike ta ina ne?
Ni ce munafuka, ni ce algunguma?
Kwarai kuwa.
Wallahi ni bana munafurci, bana algungumanci. Abinci kake babu a gidan nan?
Shekaran jiya har dan mun dusa yadda na ci a gidan nan.
Yadda na barar da ruwan nan, in kika yi wasa haka zan barar da keke.
Wallahi sai ka biya ni kuɗin ruwan nan yau a gidan nan. Yawwa. Dan ni ba za ka sa ni asara ba.
Ke. Ki je ki buɗe akwatin ki, ki ɗauko min takardun makarantar ki. Na samu labarin ilimi kyauta da yunifon da abinci.
Ilimi jigon
Buɗe
Ba za ki
rayuwa, ilimi
akwatin ki, ki ɗauko takardun ki.
ba za ki je ba. Ba za ki je ba.
Wallahi saboda bala'i in za ki tsalle ki ɗafa kanki a sama ki ki faɗowa ƙasa. Wannan yarinya sai ta tafi makaranta. Ke shiga za ki ki ɗauko akwatin ki. Na ɓarar da
Wallahi ka bari mai gida.
ke kuma wallahi.
Na rantse da Allah ba za ta yi karatun nan ba. In dai ina numfashi ba ka ce za ka saita mu ba, kawai ka saita mu.
To wallahi ilimin nan.
Haba da Allah. Ba abin da za mu ci a cikin gidan nan kullum kai ji gundi tagumi, sannan yanzu na ɗora mata biya watan maimakon ka bar shi ma ta dawo min da shi gida tunda ko haɗu ko sha ma yi. Ka kama ka barar, wallahi sai ka biya ni.
Kin ga ke wani zubin rashin hankalin ki kenan. Ana nuna miki annabi, ke kina kallon inda Iblis ya yada zango. Ilimin nan idan ta samu duk ba taimakon mu ba ne?
Ba wani taimakon mu, ba za ta je wani karatu ba.
Kin ga Jummai, Jummai, ke Jummai.
Ba za ta ba. Ba a je karatun.
Ke ki tafi ko tunda kin gama kasuwa.
Kai, na sai in tafi. Ita fa nake jira, ba tare muka zo ba.
Ni kike to ta je ina?
Ba tare muka zo ba.
A'a, tare muka zo. Tsaya ki
Gantalin ne kawai kike so sai ki tafi.
Eh, gantalin ai dama na sai gantalin zan ba tare muka
Rabu da ita kawai.
Ku daina irin wannan abu, ku bari mana kasuwan nan tare za mu tafi.
zo ba. Tare muka zo, tare za mu tafi ko ba haka ba?
To
Gantalin zan yi.
Ina kin samu da ke jiran ki, kike jira
shikenan sai ki ta jiranta.
Eh.
a nan wajen.
Ko ya mace ko ɗa namiji, ilimi ne gaba, ko uwa ko uba, sai kun bar fargaba, ba a jiran lokaci in kai bai barka ba, ƙoƙarin mutanen gari shi ke sa ci gaba. Jigon rayuwa.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Me za a ba da?
Me za a baka?
Goro nake so.
350. Wallahi 350.
350? To kin ga, ina son na ₦50 amma ki zaɓan min da kanki.
A to sauri, to bari zaɓo maka masu kyau wallahi tallahi.
Ita kuma kin ganta.
Ga sunan na zaɓo.
Gaskiya muke faɗa.
Ke bakin ciki ke.
To na gode kuma sun yi kyau.
A to masha Allah. Sai dai kuma babu canji ko a cikin ku akwai, to ko duka kuɗin aka haɗa ma ba za su kai wannan ba.
Kin ga, kar ki damu. Ki bar canjin ma na bar miki.
To na gode. Masha Allah, to ni fa na sayar.
Eh, sun tsaya. A'a, to ai tafiya kawai za mu Kai,
Wallahi ba da gaske. Tafiya za ku yi?
Na to na sayar.
Binta zaki kenan.
Kuke nufi?
ke da kika ce gantale na tsaya yi na sai kuma ga wacce muka zo tare ta sayar.
To
Ai mun san abin da yasa ya
tashi mu
Ki je abin
bata kuɗi.
je da Allah.
Eh,
Sai
da saka ba
eh,
Wallahi ba dan Allah ya
kin kawo
na sani.
bata kuɗi ba.
eh.
kin san bakin ciki hasaran su ya motsa.
Ba dan Allah ka ba da 1,000 nan ba. Ba wani asada, gaskiya ce ba kya so.
Ku tafi. Ai mun san komai ai.
Ina dalili ke ki ji.
Ai ba dan Allah ya bata kuɗi ba.
Mai mota mai kyau aka zo ɗauki 1,000 ba wannan?
Ko ya mace ko ɗa namiji, ilimi ne gaba.